Ba za ka ce mutum in ya zaɓe ya tafi gida ba, saboda galibi ba a aminta da 'yan sanda ba, ba a aminta da hukumar zaɓe ba. Duk fa ba wani abu ba ne ya kawo kaga an cika rumfar zaɓe da jama'a kamar ana ɗaurin aure. A'a, a inda aka ci gaba, kowa ya ga yadda ake yin zaɓe a Ghana. Mutum zai zo da kekensa, ya ajiye kekensa a gefe, ya dangwala, ya hau kekensa, ya tafi inda zai. Saboda abun nan da ya dangwala ba shi da matsala, ya san akwai wakilai na amana da suka kare wannan abu. Amma mu yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa, wannan bidiyo zan yi shi ne bisa ga wata fitina da na ga tana faruwa ko kuma tana shirin faruwa. Ko shakka babu, katsam an gan ni na tsoma baki a harkokin siyasa wanda ba a san ni da yin magana a kansu ba. A ɓarin da aka san ni daban, sai aka ga kuma na shiga kane-kane ina magana a kan siyasa. To wannan maganar da zan yi ita ce za ta bambance tsakanin siyasa ta da irin wacce na tarar ana yi. Ba na goyon bayan dukkan wani mutum da ba a kan gaskiya yake ba, ko da kuwa a cikin jam'iyyar da nake goyon baya yake. Domin dama ba jam'iyya ake kallo ba, mutum ake kallo. Kenan daga wannan mutumin ya samu mummunar siffa, to ta shafi har jam'iyyar, don dama ita jam'iyya ba mutum ba ce ba. Kowa ya gani kusan taro da ake yi na yawo da ake a jihar Kano, local government zuwa waccan local government, wato kamfen na 'yan takarkarin kujerar gwamna. Kowa ya ga musayan kalmomin da ake yi, wanda 'yan APC suna yi, 'yan PDP suna yi, wanda suke kalmomi ne na barazana ga zaman lafiya, na a mutu ko a rai. Kowa ya gani. Misali, za ka iya misali da kalmomin da Kawu Sumaila ya yi amfani da su. Za ka iya izina da kalmomin da Ɗan Sarki ya yi amfani da su. Za ka iya izina da kalmomin da Abdulmumin Jibrin Kofa ko kuma wannan Joba ɗin ya yi amfani da su jiya a Kiru da Bebeji da aka yi, Rano da Bebeji ko? To wannan kalmomin kowa ya gani. To a nan ba wanda ya isa fa ya dakatar da wannan abin sai gwamnati. In na ce gwamnati, ina nufin hukumomi wanda ita ce gwamnatin. To idan ka kalli tsarin da ake tafiya a kai, hukumomin da abin ya shafa su za su iya taka rawa wajen hana wannan fitinar ta faru. Abin nufi, jami'an tsaro su ji tsoron Allah, su yi amana a lokacin zaɓe. Kar su haɗa kai da wani mutum, sawa'un a jam'iyyar adawa yake ko a ta gwamnati, ko wani abu da za a ba su, su saki aikinsu su yi abin da ya saɓa abin da suka yi alƙawarin za su yi. Abin da nake son ja hankalinsu a nan shine, idan suka ga wani layi na su zalunci wani, sai wani ɗin nan ya ji ba zai iya haƙura ba, sai ya ɗau mataki a hannunsa. Shi wannan wanda ya ɗau mataki a hannun nashi bai kyauta ba. Amma duk ɓarnar da za a haifar, ku jami'an tsaro ku ne ummul aba'isin wannan zunubin. Ba za a gama duk jami'in tsaron da ya taka rawa ko ƙaƙa take wajen a samu harzuƙar wani mutum a yi wani abu mara kyau, to ina tabbatar maka da cewa wannan jami'in tsaron ba zai gama da duniya lafiya ba. Ya haɗu da wahala a rayuwarsa da rashin albarkar iyali. Don haka idan mutum yana ganin cewa Allah ya fi ƙarfinsa, ya fi ƙarfin komai, to ya ji tsoron Allah ya yi aikinsa. Sakin aikin ka fa da za ka yi, ina jaddadawa, shi ne zai sa wani wanda yake ganin za a cuce shi da haɗin bakinka ya ce na gaji, har in ɗau mataki a hannuna. Matakin da zai ɗauka ba na nufin ya kyauta, bai kyauta ba. Amma da duk abin da zai faru, kai ka sani kai ne ummul aba'is, leader na wannan abin da zai faru. Don haka jami'an tsaro su ji tsoron Allah su yi abin da ya dace. Wannan shine abin da muke faɗi. Na ƙarshe, matasa, su 'yan takarkarin da suke wannan maganganun ko a mutu ko a rai, sun san ba su da yawa. Duka 'yan takarkarin na gwamna mutum nawa ne? Suna nufin ku dai matasa ku ne makaminsu. In ka ɗauki Kawu Sumaila da yawan nan maganar, ai ba yana nufin shi kaɗai zai riƙe makami ya fito kamar yadda Sayyidina Umar yake yi, ya yaƙi mutane ba in an taka mar. Ɗan Sarki da yake wannan ko da tsiya ko da tsiya tsiya ɗin, ai ba yana nufin in an taka mar shi da kansa zai zo ya ƙwaci zaɓe da tsiya shi kaɗai ba. Ku matasan dai da kuke wawantar da kanku, ku matasan dai wanda bayan an ci zaɓen ba kwa amfanar komai, Ku suke nufin za su sa ku taya su yaƙi da wannan ɓarnar da wannan fitinar. Ku je ku daki wannan, wannan ya dake ku, ku ci mutuncin wannan, ya ci mutuncin ku, ku zage shi, ya zage ku, ku ɓata mar, ya ɓata muku, wataƙila ku zubar mar da jini, ya zubar muku da jini. Shi ɗan sarki a lokacin yana wani guri mai AC. Kawu Sumaila da nake so in misali da shi, a lokacin yana wani guri mai AC. Kai dai, kai suke nufin wawa za su tura ka, ka je ka ƙwato musu ko ka je ka hana a ƙwace musu. To saboda haka in jami'an tsaro ba su yi abin da ya dace ba, to kai ɗan uwa, kai matashi, za fa ka iya yin abin da ya dace. In jami'an tsaro ba su yi abin da ya dace ba, to kai matashi za ka yi abin da ya dace. Wannan na farko kenan, na biyu kenan. Na uku sai hukumar INEC. Hukumar zaɓe tana yin waɗansu kalmomi masu daɗin ji, masu wanda za a yi musu kyakkyawan zato. Su ji tsoron Allah kai ya zama wannan kalmomin yaudarar mutane suke yi. Su ji tsoron Allah kai ya zama waɗannan kalmomin ha'intar mutane suke yi, shigo shigo ba zurfi suke yi. Irin kalmomin da na faɗa akan jami'an tsaro in suka yi sakaci, kuma haka suke a kanku. In jami'in zaɓe ya ba da kowane irin haɗin kai don a zalunci wani, to fa duk abin da zai faru alhaki a kansa. In wani nan ya ce ha ya ɗau matakin ƙwatar abin da kansa, ba za a ƙwace mar ba. Duk fitinar da za ta faru, kai jami'in zaɓen nan ka sani alhaki a kanka. Don haka a ji tsoron Allah, a kula da irin waɗannan abubuwan da suke so su faru. Duk wanda yake jin tsoron Allah, to wajibi ne amanar da aka bashi ya sauke, ya riƙe amanar da aka bashi ta harkar zaɓe. Jami'in tsaro ya iya aikinsa, matasa su je su yi zaɓe. Ba za ka ce mutum in ya zaɓe ya tafi gida ba, saboda galibi ba a aminta da 'yan sanda ba, ba a aminta da hukumar zaɓe ba. Duk fa ba wani abu ba ne ya kawo kaga an cika rumfar zaɓe da jama'a kamar ana ɗaurin aure. A'a, a inda aka ci gaba, kowa ya ga yadda ake yin zaɓe a Ghana. Mutum zai zo da kekensa, ya ajiye kekensa a gefe, ya dangwala, ya hau kekensa, ya tafi inda zai. Saboda abin nan da ya dangwala ba shi da matsala, ya san akwai wakilai na amana da suka kare wannan abu. Amma mu yanzu in ka je kai zaɓe a gun zaɓen za ka wuni har wajen magariba. Saboda ba ka yarda da kowa ba, to me ya kawo rashin yardar? Babu gaskiya. Babu gaskiya. Shi yasa ba a yarda da su ba. Haka ya kamata kowa ya tsaya ya aikinsa tsakaninsa da Allah. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ba da iko ya sa a yi zaɓe lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da shugabanni waɗanda za su zama masu tausayin al'umma, wanda za su zama alkhairi ga ƙasa da mutane gabaki ɗaya, ko da waɗanda muke so ne ko ba waɗanda muke so ba. Allah, duk wanda zai zama ya cutar da mutane, Allah ka hana ya samun wannan dama duk yanda muke son sa. Wannan shine fatanmu, shine addu'ar da muke yi, kuma shine adalci, kuma kowa ya koma ta ɓangarensa ya zama wannan addu'ar yake yi. Kowa ya zama wannan addu'ar yake yi. Wassalamu alaikum warahmatullah.